Umar Hashim ya aika wa malamai martani akan shirin Izzar So. Kotu ta sake kulle Sheikh Idris a gidan gyaran hali. Fitaccen jarumin Kannywood Lawan Ahmad, wanda ake wa laƙabi da Umar Hashim a cikin shiri mai dogon zango na Izzar So, ya aika wa malamai da mutanen gari martani mai zafi akan batun daina shirin Izzar So. Lawan Ahmad dai a shi a fusace yake kuma a kufule yake akan masu tambayarsa cewa yaushe zai daina shirin Izzar So, inda ya nuna alamar cewa wannan tambayar tana bakanta masa rai tana kuma ƙona masa rai, ko kaɗan baya son jinta.
Mutumin da ya ce yaushe za a gama Izzar So, kowaye, na ƙalubalance shi, baya kishin addinin musulunci kowaye.
Tun kafin ma wannan, a cikin wata hira Lawan Ahmad ya taɓa faɗa cewa shirin Izzar So ba zai daina shi ba har abada. Wato dai shiri ne wanda za a yi ta yinsa har illa ma sha Allah. Ga masu bibiyar shirin na Izzar So tun daga na ɗaya da aka fara, a yanzu haka har an wuce na 100, an daushi na 150. Ma'ana dai a cewar Lawan Ahmad, wata ran za a ce shirin Izzar So kashi na 1000, ko kuma a ce shirin Izzar So kashi na miliyan, tunda dai ya faɗa cewa har abada ba za a daina ba.
Za mu kawo muku ci gaban Izzar So a na 121 a tashar mu ta Bakori TV, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, sannan mai nishaɗantarwa.
To sai dai ba shirin Izzar So ne kaɗai a arewacin Najeriya aka yi masa wannan tsarin na ba iyaka ba, a'a, har da shirin Daɗin Kowa wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. Shi ma sun faɗa cewa ba za a kai ƙarshen shi ba, ɗorawa za a yi ta yi har illa ma sha Allah. Idan kuma kun lura Daɗin Kowa, za ku ga an yi Daɗin Kowa, an yi wasa farin girki, an yi an yanka ta tashi, yanzu kuma wataƙila a nan gaba a yi an yanka an cinye, Allah ne dai masani. To Lawan Ahmad dai tun farkon fara shirin Izzar So yake ikirarin cewa shirin nasa yana ba da gagarumar gudunmuwa a addinin Islama, domin ko ya faɗa ya nanata ya maimaita ba so ɗaya ba ba so biyu ba cewa Kiristoci da dama sun musulunta a dalilin kallon shirin Izzar So. Shi dai shirin Izzar So ga masu kallonsa za su ga ana yawan janyo ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikinsa. Wasu lokutan kuma akan janyo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shirin. Sai dai ba so ɗaya ba ba so biyu ba, malamai sun sha yin magana akan hawan ƙawar da ake wa ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shirin na Izzar So. Ma'ana dai an sha janyo ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin shirin Izzar So waɗanda kwata-kwata kuma ba haka ake karanta su ba. Sannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an sha karanto su akan kuskure a cikin shirin, inda za a ga haruffan da ke ƙunshe a cikin rubutun hadisin ko ayoyin ba a ma karanto su daidai, balantana a kai ga maganar fassarawa. To shi dai Lawan Ahmad duk da wannan ƙorafe-ƙorafe da malamai ke yi akan shirin nasa na Izzar So, amma ya fito ya faɗa cewa duk wanda ya ce a dakatar da shirin Izzar So to tabbas baya kishin addinin Musulunci, inda Lawan Ahmad ya ƙara da cewa ya ƙalubalanci kowane ne akan wannan magana tasa. Wato dai ya gamsu 100% cewa abin da ya faɗa daidai ne ba kuskure ya yi ba. Jarumi Lawan Ahmad dai ya bugi ƙirji ya faɗi wannan magana ne a cikin shirin Hadiza Gabon, wanda take gaito jarumai da mawaƙa da sauran fitattun mutane tana tattaunawa da su akan al'amuransu. A cikin shirin ne sai Gabon ta tambayi Lawan cewa yaushe ne zai daina shirin Izzar So. Nan da nan yanayin sai nuna fusata da kuma fushi akan tambayar. Sai ya ba da waccan amsa a cikin fushin cewa duk wanda ya ce yaushe za a daina shirin Izzar So to baya kishin addinin Musulunci, ko wane ne. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari ku ji daidai gurin da Lawan ya kora wannan jawabi, wato a lokacin da Gabon ta yi masa tambayar.
Na farko tukunna ana tambaya yaushe za ka gama Izzar So.
Na ji daɗin wannan tambayar. Kuma ana min tambaya ko a comment section ko a tare ni ko kaza kaza. Mutumin da ya ce yaushe za a gama Izzar So, kowaye, na ƙalubalance shi, baya kishin addinin musulunci kowaye. Yes. Saboda wallahi tallahi billahi na rantse da Allah, mutanen da suka musulunta dalilin Izzar So ba su da adadi. Ban san ba, ma'ana ba wai suna ɗumbin yawa ba, amma ban san iyakacin su ba. Ni dai na san mutum huɗu yanzu, dan guda biyu ma suna Kano yanzu. Akwai mata guda biyu, akwai namiji guda ɗaya, uku kai.
Akwai wasu a sauran garuruwa, wasu ma sun musulunta dai a ba labari dalilin Izzar So. Sannan wanda suke practicing addinin musuluncin ma wani abin ba su sani ba, sai mun yi musu shi a cikin Izzar So practically suka gani, sannan su san ma ashe a wuri kaza suna kuskure. Kuma wai shi ne ɗan arewa, bahaushe, musulmi, wai zai tare kai ce maka wai yaushe za a gama Izzar So. To yaushe zan gama Izzar So? Eh, na yarda da wannan tambayar. Lokacin da zan fara, na zo na tambaye ka zan fara Izzar So?
That's a good one.
Eh? Ban tambaye ka ba. Gani kai ina yi, kai following ka bi. Kuma inda bai da amfani ba za ka bi ba.
Ba za ka kalla ba har
Annabi Muhammadin nan sallallahu alaihi wasallam da ake kira a ciki yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka yi following ɗinsa.
To a daidai wannan gabar kar mu ja ku da nisa, Aminu J Town ya mayar wa da Lawan Ahmad martani mai zafi akan wannan magana da ya yi, ga kuma saƙon da J Town ɗin ya tura wa Lawan.
Izza son banza, Izza son wofi, uwar miya Izza so ɗin da ba mun fara kallo ba. Kai bari in gaya maka wani abu. Shi Allah subhanahu wata'ala idan da fim wani abu ne na ɓangaren addinin musulunci, da Alkur'ani Allah ya ware fim ya bata sura guda na cewa idan kuka yi fim wani abu ne da zai taimaki musulunci. Shi Allah da ya ce fim, kai malam, duk abin da bai zo Allah bai ce mi ba, mu mun in fim ba haramun ba ne, Allah ya tsine mun albarka. Babu wani Izza So, ka je ka kalli Izza So din malam, billahi lazi wasu ayoyin agoce yake kawo su, in daidai yake yi Allah ya tsine mu. Ni na ci gyaran shi a ayoyi da yawa da na ga mistake da hadisai, wata hadisin ma in ya ja ba daidai yake fassara ta ba. Ka ji wannan ya zo wani wai ba a kishin addini. Kai fim kishin addini ne? Kai ku fa yan wasan Hausa sunan ku. A addinin musulunci iya wasannin da muka sani Allah bai sa fim a ciki ba. Kar ka ƙara cewa wani wai duk wanda ya ce za ga Izza So bai kishin addini. Ina maganin kishin addini a fim? Yarinyar da kake zuwa ake wai Umar Hashim kana kwambo, me alaka ka da ita? Muharramar ka ce? A addinin musulunci haramun ne ku shiga ɗaki da ita wai kuna fim. In da ka yi fim ko ka yi fim ɗinka, kakka wani raina mutane wayo. Ba abin da ya kawo fim wani addini, ba wani uba in akwai wanda ka musuluntar ɗan babban bura uba nake. Wallahi baka taɓa musuluntar da wani ba. Wani wai an musulun uban wa zai me wani abin musulunci a zai musulunta a fim ɗinka?
To wannan dai kenan. A wani labarin namu kuma, kotu ta sake kulle Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi a gidan gyaran hali a karo na biyu. Babbar kotun shari'ar addinin Musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a jihar Bauchi, Najeriya, ta sake garkame Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi a gidan gyaran hali a karo na biyu. Kotun kuma ta kulle malamin a wannan karan ne akan laifin raina kotu, inda kotun ta ba da umarni a garkame shi a gidan gyaran hali har na tsawon wata ɗaya kafin ta waiwaye shi. Alƙalin kotun Malam Hussaini Turaki ne ya ba da umarnin garkame malamin a ranar Litinin ɗin da ta gabata, sannan ya ƙara da cewa a dawo da malamin kotu a ranar 19 ga wata mai kamawa na Yuli. To a halin yanzu dai a takaicen takaicewa Sheikh Idris yana can a garkame a gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga wata mai kamawa na Yuli, inda za a koma kotu sannan a san inda aka dosa a shari'ar.